Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da ƙungiyar AES, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu al'amura da dama suna faruwa a tsakanin ƙasashen nan tun bayan yunƙurin juyin mulki da aka so a yi a ƙasar Mali, kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar alkhairi ya zama. Wasu da yawa sun bayyana cewa idan har aka sake aka yi juyin mulki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, to a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu tsaiko dangane da wasu al'amuran ci gabanta da take samu, domin a yanzu haka an bayyana cewa da haɗin kan waɗannan ƙasashen guda biyu, ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta hau matakin da take kai. Hakan ne ya sa a halin yanzu wasu da yawa suka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka za ta karɓi lambar yabo bisa irin ci gaban da take samu da kuma zaman lafiya, kamar yadda a yanzu haka aka bayyana. Sai dai wasu da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da wannan lamari, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro. Ga wannan cikakken bidiyon ka saurara ka kalla, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana subscribing. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Idan mun soma da labaranmu a fadar shugaban kasa, inda a ranar yau inda Laraba ne shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da wata tawaga ta ministoci na wato yankin AES, musamman ma ministocin da ke kula da raya al'adu da kuma wato yawon buɗe ido, da suka zo ƙarƙashin jagorancin wato ministan raya al'adu da yawon buɗe ido na ƙasar Mali, cewa da Manu Daf, da ya zo da sunan shugaban AES kuma shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita, domin gabatarwa shugaban kasa wato taken ƙungiyar AES da ake shirin gabatar da shi, wanda suka samu kayataccen tarbo daga shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. A hirarsa da manema labarai, Manu Daf ya bayyana cewa bisa duka alamu wannan ziyarar ta haifar da ɗa mai ido kan yadda shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓe su hannu biyu tare da fahimtar su, wanda ake sa shirin sati mai zuwa za a gabatar da wato wannan aikin da ake fatan ganin cewa taken zai a gudanar da shi cikin yadda ya kamata. Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asman Abdu Haruna, tare da halartar babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal wato Bubakar Sumana Garance, a ranar yau ina ne gwamna ya gayyaci wato shugabannin ƙungiyar kwadago da ke rashin kare haƙƙin matuƙa maye-mayen motoci domin gabatar musu da wata sabuwar doka da ake shirin sawa a nan babban birnin Yamai, musamman kan mutum da ya shayi wato zirganiyar maye-mayen motoci. Abokan aiki musu halarci fadar gwamna, ga Abin da suka jiyo mana ta bakin gwamna Janar Brigadier Asuman Abda Haruna.
Baka da hanya ka aje manyan motoci bakin gidanka, parce que c'est pas un parking pour vos camions. Karamin motar ka kana da hanya ka aje ita ma in ba ta tara hanya, parce que hanya ta kowa ce. Don ka bakin gidanka an ka sa ma sabo, kakka ce a bakin gidana ana sa sabo. Eh mana. Don ka wannan muka yanzu a tattauna, in muka gane mu juna sai ku ga abu zai tafiya daidai. Ya gane lokacin da an ka ba manyan motoci na yawo ga AD kuma N 2 3 4 5, ba kullum ba sai an yi répéter wanga abu. In ya haɗi so guda kowa ya gane. Yanzu direbobin naku su ne za ku tarawa ku huɗa musu. In ba su yi haka nan ba, dole su gamu da gendarmerie da police. Inda kaka sabkewa, in ka kawo wuta, ka kawo lampadaire, ka sa ampoule néon da rana, kamar yanzu da rana kaga za a maka sata. Barawo ya ta sata ko da rana kirki yana sata. Kai ka sawa da za ka yi ka sabke kaya da ba a yi maka sata ba. Amma in kamar cikin quartier an tabbata da lalle barayi sun yawa, sa'an nan akwai mataki da za a ɗauka, saboda ba dan kai ba, saboda gudan quartier a yi sécuriser mutane su aikinsu, ko ba haka ba? Eh, ba a ce kowa in yana sabke a kamar security, a'a. Amma ana ɗaukar mataki kamar yan tabbata da cikin quartier barayi sun fara yawa saboda wane na yana da shashi, mu akwai mataki da za mu ɗauka ya farko.
Ganoni daga baya aka ce za a sake gamuwa a yi wani babban taro wanda za a sa kowa da kowa. Yau kun ga duka merori AD suna nan, AD ville, babban AD na Yamai da kanshi yana nan. A yi wannan zancen da muka gaya muku yadda ake sa sabo, tunda da yawa ba su sani ba. Sai an sa sabo su ce an yi aiki ba daidai ba. Shine muka zo a ƙara tattamna don kusan doka doka ce. Tana gyara ka ba ta gyara ka, dole ka bi ta. Shine za a yi tattamna mu tsai da magana guda, kuma shi za a yi. Bancin shi kuma wannan heure da ake ce ma heure de pointe, lokacin da ya kamata motocinku su rinka hita, shi ma akwai doka ta tsara komi. Shi ma za a tattamna a gaya muku a tsaida, ba a huce doka. Tunda Nijar kin nan da kuke gani ta kowa ce, taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce. Aka tsara doka, dokan nan bisan kowa take ta zamna. Kuma na ƙarshe shine wannan jaugeage kun ce ba a baku. Ku da kanku ai kun gani me yasa ba a ba da. Motocin nan da ake yi citerne bai kamata ba. A nan ake laɓewa wani wuri ana yin su, ba a respectan norme, ba a respectan ka'ida ko guda. Shine yau zancen da za a tattamna kuma a goya muku gaskiya. Ku da kanku kun sani. Gwamnan jihar Niamey bai ɓoye maka komi. Abin da zai gaya maka a nan wurin shine zai faɗi a can. Gaskiya za a faɗi, za mu yi magana tsakaninmu gaban AD ville. Kun gan shi tare da les différents AD de Niamey. An zo a tsaye da magana guda kuma bisanta za a yi a ƙare.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a ranar yau ina ne ya jagoranci zama na majalisar wato tsaro a fuskar jihar Damagaram. Masu ruwa da tsaki kan batun da ya shahi wato samun zaman lahiya da kyautata tsaro mai kyau a wannan jiha ta Damagaram sun halarci wannan zaman taron, kuma suna fatan ganin cewa za a canza yawu tare da bayar da shawarwari na gari domin ganin cewa an samar da tsaro mai kyau a faɗin wannan ƙasa. Kasu Mutari da Lawali Usaini na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mahimman abubuwa guda biyu, wato mahimman zantuntuka guda biyu ne wannan taro na musamman na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro CRS zai wato tattauna a kansu. Kamar yadda aka sani, wannan majalisa tana da nauyin jumla kula da dukkan wani sha'anin tsaro a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. Don haka daga cikin irin waɗannan abubuwa guda biyu da za a tattauna, akwai wato magana ta farko daga cikin wato doka da gwamnatin ƙasar mu ta ɗauka don a yi taka tsantsan bisa ga maganar barace-barace wanda ke ɓata sunan ƙasar mu gabaki ɗaya a ƙetare. Wannan magana ta barace-barace, gwamnati ta ba da izini a ɗauki wato ƙwararrun matakai, a yi aiki da doka yadda ya kamata don hana irin wannan yawan barace-barace ƙasashen waje ko hutama daga ƙasar nan tamu da niyyar tahiya waɗansu wurare domin gudanar da wannan barace-barace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba wanda ya zamto an ce mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a samu ci gaba wanda ya zamto shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai ringa wasu abubuwa waɗanda za su yi kawo ci gaba a dangane da talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa abin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake abubuwa ne masu muhimmanci. Haka zalika abubuwa ne waɗanda idan ka duba za ka ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana matuƙar buƙatar waɗannan abubuwa. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa ka san haɗin gwiwar da take tsakanin ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Haɗin kai ne wanda ya kamata a ce kowa a yanzu haka ya san da shi. Haka zalika kowa a yanzu haka ya bayyana cewa a ci gaba da wannan haɗin kai domin hakan zai kawo ci gaba sosai a ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.